Matsalar nan ta fitsarin kwance, kun yi tambayoyi da dama, kuma wannan matsala tana ɗaya ne daga cikin abubuwan da suke da alaƙa da training, za mu iya kiran shi, ko tarbiyya, ko kuma tsarin da aka ba yara a tun lokacin da suke ƙanana. Wata ko wani za ki ga suna gidan aure, suna ɗakin miji, amma suna fitsarin kwance, wa iyazu billahi. Wannan ya kamata iyaye su daure su gyara wannan lamarin, domin lamari ne wanda yake ci mutane tuwo a ƙwarya. Kun yi tambayoyi da dama akan abin da ya shafi fitsarin kwance, mun tsaya mun zurfafa bincike kuma mun gano maganin da in Allah ya yarda duk inda aka yi wata 2 ana wannan, duk inda yaro ya kai shekara 20 ko 17 ko 12 yana fitsarin kwance, in Allah ya yarda sai ya bari. Uwa, ki ɗauki wannan bidiyon ya zama miki izina daga yanzu, in da kin yi yanzu ki gyara. Ku kuke jawo yara suke fitsarin kwance domin yanayin yadda aka ba da tarbiyyar ɗabi'ar jikinsu. Kamar a ce mata ce za ta kwanta bacci tana shayar da yaro, amma duk lokacin da za ta kwanta bacci sai ta ba yaron nono. To za ka ga yaron nan har a yaye shi, wallahi sai an tafi da bulumboti ko da fida ko da wani abu wanda ko ya tashi bacci gashi an yaye shi ba zai sha komai ba, amma sai ba zai sha nono, amma sai an tafi mai da ti ko koko ko kamu, domin an ɗabi'antar da shi dole in za a kwanta bacci sai an sa mai nono a bakin shi yake bacci. Wannan ƙalubale ne ga mata, sai a kiyaye a ɗabi'antar da yaro tashi ya je ya fitsari ko a ɗora shi a fo. Ga su nan kuna kallo a gidajenku. Wallahi wani yaron in ya kwanta bacci duk ya dai ga yana ta mutsu mutsu fitsari kuma ya ƙi a kwancen, wallahi sai an tashe shi ya je ya yi fitsari ko an sa shi a fo, domin an ɗabi'antar da shi tun yana ƙarami. Malamai suka ce ana ɗabi'antar da yaro fitsarin kwance ne daga wata 6, wasu suka ce 4. Daga nan za a iya tada yaro ko a ɗauki yaro a sa shi a fo. Ku karanci wannan. Amma abin da ya shafi magani, ga maganin da za ku haɗa tsawon wata 2. Kamar yadda na faɗa, insha Allahu Rabbi duk inda fitsarin kwance ya kai ga irin waɗannan alaƙoƙi, akwai fitsari wanda iska ke sawa na jinnu ne, akwai fitsarin kwance wanda sanyi ne, sanyi yanayi yake sa fitsarin, akwai kuma wanda irin wanda na faɗa ne wanda shi ya fi yawa na ɗabi'a, ba a karantar da yaro ɗabi'ar ba har ya zama abin da ya zama. To in ma dai haka ne duka guda uku ku yi wannan haɗin. Ga yadda za a haɗa. Saura ki kira ni ki ce min, "Malam, gaya min yadda za a haɗa maganin fitsarin kwance." Kar ki tsaya ki saurara bidiyon. Na farko shine za a samu garin hulba. Garin hulba cokali 2 babba, cokalin cin abinci. Za a samu garin habbatus sauda cokali 3 babba, cokalin cin abinci. Za a samu garin ƙusɗil hindi cokali 4 babba. Wata za ta ce menene ƙusɗil hindi? Ya ake sa? Inda kika je siyan garin habbatus sauda da wannan ki ce a baki ƙusɗil hindi, ko ki saving ɗin bidiyon ki je ki nuna musu in ba za ki iya faɗi ba. Ƙusɗil hindi. To waɗannan abubuwa guda uku su ake samu. Idan kika same su ko ka same su sai a haɗa su guri ɗaya a yamutsa garin duka. To idan aka zo za a dafa, za a ɗibi ƙaramin cokali, teaspoon, ƙaramin cokali, sai a zuba a tukunya. Sai a samu tsamiya, tsamiya sili ɗaya babba, sai a sa a cikin wannan. Sai a ɗibi ruwa kofi 1 da rabi, moɗa 1 da rabi. In na ce kofi 1 da rabi, normally kowa ya san kofin da muke shan ruwa a gidajenmu da ake sai da shayi, shi wannan kofin shi ake aunawa. Ko ki sa pure water 1 da rabi, duk yayi. Sai a ɗora shi a wuta a dafa. Ya tafasa, ya tafasa kamar yadda shayi yake tafasa. Shikenan sai a sauke shi a tace. To wannan ruwan za a ɗibi zuma cokali 2 babba sai a zuba sai a juya. Yaro daga shekara 5, 6 har zuwa shekara 25, wannan kofi ɗayan a rana ɗaya ake so a gama da shi. Za a raba ruwan biyu. Da safe kafin a ci komai sai a sha rabi. Da daddare sai a ajiye rabin a rufe rabin. Da daddare kafin a ci abinci sai a sha rabin. Da Allah ku gwada wannan. Idan kuma aka gwada shi yayi, to wajibi da Allah ka sanar da al'umma annabi. Ku yi sharing ko ina ya shiga, domin kai ma ranar ƙiyama za a rubuta maka ladan kana ɗaya daga cikin wanda ka ba da taimako wajen tura magani wani ya yi amfani da shi ya samu nasara. Allah ka haɗa mu a cikin ladan. Allah ka karɓi ayyukanmu, ka yafe mana laifukanmu. Allah ka kwaranye mana damuwar take damun mu. Na baku lafiya.